أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi ne darasi na 110 a karatu da muke littafin Al-Hujja fi Bayan al-Ma'ani, littafin al-Imam al-Asfahani. Allah maɗaukaki masa gafara da rahama. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan cewa shi Alƙur'ani saukakke ne. Wato za mu ci gaba ne a mujallar na farko, shafi na 163, a ɗaya littafin kuma shafi na 196 insha Allah. Ya ce: faslun fi zikirin dalil. Wannan babi ya zo ne da bayanin dalilai. Za a ambaci dalilai min al-Qur'an, dalilai daga Al-Qur'ani, anna al-Qur'ana munazzalun, cewa shi Alƙur'ani saukakke ne. Don haka ya bayyana abin da wannan babin yake ɗauke da bayaninsa. Wato babin yana ɗauke da bayani dalilai, zai jero dalilai ne kawai. Wato zai ƙirga mana wasu dalilai daga Alƙur'ani waɗanda suke tabbatar da cewa shi Alƙur'ani saukakke ne. Ko da yake babu wani bayani mai tsawo da zai gabatar, amma dai yana mana ishara ne da cewa idan ya kasance Alƙur'ani saukakke ne, wannan yana nuna wanda ya saukar da shi yana sama, shi ne Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wannan shine hikimar, wato ita ce hikimar da ta sa ya ware wannan babi, ya ƙirga mana hujjoji, dalilai daga Alƙur'ani waɗanda suke tabbatar da cewa shi Alƙur'ani saukar da shi aka yi, shi ne ake nufi da munazzalun. Ya ce wa huwa baina azhurina, kuma shi Alƙur'ani shi ne wanda yake gabanmu. Wato ga hujjoji nan a cikin da aka ciro daga Alƙur'ani, wanda kana riƙe da wannan Alƙur'ani kuma za ka ga dalilai waɗanda suke tabbatar da shi kansa Alƙur'ani daga saukar da shi aka yi. Ya ce fasammahu Allahu Qur'an, Allah ya kira littafinsa da suna Alƙur'ani. Wal kitab, kuma ya kira sunan littafinsa da cewa alkitab, wato ya kira shi da cewa littafi shi Alƙur'ani. Wal furqan, kuma Allah maɗaukaki ya kira shi da suna al-furqan. Wal ayati, kuma Allah ya kira shi da suna ayoyi. Wal dhikra, kuma Allah maɗaukaki ya kira shi da sunan zikiri. Was surata, haka nan Allah maɗaukaki ya kira shi da sunan sura. Wan Nura, kuma ya kira shi da cewa haske ne. Wal hukuma, kuma ya kira shi da sunan al-hukm, wato littafi mai hukunci.
Ilimin Alƙur'ani kuma littafansu suka yi albarka. Akwai al'imam Muhammad bin Yaqub al-Fairuz Abadi. Al-Fairuz Abadi ya rasu a hijira ta 817, yana da shekara 627 rabuwarsa da duniya a yau. Akwai littafinsa da ake kira Basairu Zawi Tamyiz fi Lataif al-Kitab al-Aziz. Da gaskiya idan ma akwai littafi da kake nema wanda yake ɗauke da bayani game da ilimin Alƙur'ani da fadala da albarka, wannan yana daga cikin su, Basairu Zawi Tamyiz. A mujallar na farko, shafi na 88, al-Imam Fayruz Abadi ya ce: ilam, yana da kyau ka sani, anna kasrat al-asma'i tadullu ala sharaf al-musamma. Yawan sunaye suna nuna darajar mai suna. Yawan sunaye yana nuna darajar mai suna. Au kamali, ko yana nuna kamalarsa, fi amrin min al-umur. Shine ya ba da misali, ya ce: amma tara anna kasarata asma'il asad dallat ala kamali quwwatihi? Ba ka gani cewa zaki da yake yana da sunaye da yawa da Larabci, yawan suna da zaki yake da shi, wannan yake nuna zaki yana da kamalar ƙarfi, wato yana da cikakken ƙarfi. Ya ce kuma wa kasaratu asma'il qiyama, yawan sunaye da kiyama take da shi ranar kiyama, tana da sunaye daban-daban, dallat ala kamali shiddatihi wa su'ubatihi. Wannan shi yake nuna cewar kiyama tana da tsanani kuma tana da wahala, tana da wahalar sha'ani. Allah maɗaukaki ya sauke mana. Wato da yake ita kiyama rana ce wanda take da wahalhalu masu yawan gaske da kuma tsanani na azaba da fitintinu, saboda haka yasa ita kiyama ta samu sunaye daban-daban. Ya sake cewa wa kasaratu asma'i dahiya, kalmar addahiya, musiba da Larabci, tana da sunaye daban-daban, dallat ala shiddati nikayatiha. Shine cewa kasaratu asma'illahi ta'ala, shi kansa Allah maɗaukaki yana da sunaye da yawa, yawan sunayensa dallat ala kamali jalali azamatihi. Wannan shi yake nuna kamalar girman Allah tabaraka wa ta'ala. Ya sake cewa wa kasaratu asma'in nabi, yawan sunaye da Annabi Muhammad yake da shi, manzon Allah yana da sunaye da yawa, dallat ala uluwi rutbatihi. Wannan shi yake nuna martabar manzon Allah tana da ɗaukaka. Me yake nuna maka annabi yana da ɗaukakar martaba? Saboda yawan sunayensa. Shine ya ce wa kadhalika kasratu asma'il Qur'an. To haka kasancewar Alqur'ani yana da sunaye da yawa dallat ala sharafihi wa fadilatihi. Wannan shi yake nuna darajar Alqur'ani da kuma falalansa. Wa qad zakara Allah ta'ala lil Qur'ani mi'ata ismin. Shine ya ce shi Allah ya faɗi sunaye guda 100 na Alqur'ani. Wato Alqur'ani yana da sunaye sun kai guda 100. Shine ya ce nasuquha ala nasaqin wahidin, za mu koro waɗannan sunaye a jere. Haka ya ƙirga waɗannan sunaye na Alƙur'ani guda 100 waɗanda ya fitar da su daga cikin Alƙur'ani, wato daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Ya ce wa ya'ti tafsiruha fi mawadi'iha min al-basair. Kuma waɗannan sunayen sai da ya fassara su a cikin littafi. Kowane suna na Alƙur'ani sai da ya fassara shi. Ya ce Alƙur'ani yana da sunaye guda 100. Allah Maɗaukaki shi ya kira Alƙur'ani da waɗannan sunaye. Sai ce na farko Al'azimu. Allah ya kira Alƙur'ani da cewa Al'azimu, yana cikin sunayen Alƙur'ani. Sai ba da hujja, Suratul Hijri aya ta 87.
Walaqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azima. Kaga Allah ne ya kira alqur'ani da cewa al-azim, da shi ne ya fara da wannan suna al-azim. Sai ya ce na biyu, Allah ya kira alqur'ani al-aziz. Wannan ya tafi a suratul Fussilat aya ta 42: wa innahu lakitabun azizun, wa innahu lakitabun azizun. Lalle shi alqur'ani littafi ne mai buwaya. Me yake nufi da buwaya? Ya gagare ka. Littafi ne wanda yake gagaran dan adam. Shine sai ya ce la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Barna ba ta zuwa ma alqur'ani, in ma barnan ta zo ta gaba ko ta baya. Me yasa? Saboda shi alqur'ani littafi ne azizun, mai buwaya. Shine sai ya ce tanzilu min hakimin hamid. Na uku, al-aliyu. Allah ya kira alqur'ani da suna al-aliyu, mai ɗaukaka. Wannan ya zo a suratul Zukhruf aya ta 4 a farkon sura: wa innahu fi ummil kitabi ladaina la'aliyyun Hakim. Kaga Allah ya tabbatar alqur'ani aliyun ne, alqur'ani mai ɗaukaka ne. Yace na huɗu, Allah ya kira shi al-majid, wanda ya zo a ƙarshen suratul Buruj: bal huwa qur'anun majidun. Na biyar, ya kira shi al-muhaimin. Menene al-muhaimin? Shine mai lura. Alqur'ani mai lura ne. Wannan ya zo a suratul Ma'ida aya ta 48: wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab wa muhaiminan alayhi. Allah ya ce mun saukar maka da littafi wanda littafin yana gaskanta littafan da suka zo kafin shi, shi alqur'ani. Bayan yana gaskanta su, muhaiminan alai, alqur'ani mai lura da su ne. Saboda haka yasa shi alqur'ani shi yake hukunci akan sauran littafai, waɗannan littafan ba sa hukunci a kansa. Na shida, Allah ya kira alqur'ani an-nur. Wannan ya zo a suratul A'raf aya ta 157. An-nur yana cikin sunayen alqur'ani. Wal falladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu. Allah yana magana game da Annabi Muhammad, waɗanda suka bi Annabi, suka yi imani da shi, suka ƙarfafa ma Annabi Muhammad, suka taimaka masa. Sai ya ce wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu, kuma sun bi hasken da aka saukar tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga shine alqur'ani. Na bakwai, al-haqqu, ya zo a suratu Yunusa aya ta 108. Allah maɗaukaki ya ce qul ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum. Kaga ya nuna cewa alqur'ani shine al-haqq. Faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu 'alayha. Na takwas, Allah ya kira alqur'ani al-hakim. Wannan ya zo a farkon suratu Yasin. Allah madaukake ya ce Yasin wal qur'anil Hakim. Kaga an kira alqur'ani da sunan al-hakim. Na tara, al-karim. Wannan ya zo a suratul Waqi'a: innahu laqur'anun karimun. Lallai shi alqur'ani abin karatu ne mai karimci, saboda shi alqur'ani yana ɗauke da bayanai na alkhairi, yana ɗauke da albishir, saboda haka yasa ake kiransa alkarim. Na 10, Allah ya kira shi al-mubin. Wannan ya zo a suratul Dukhan a farkon sura: Hamim wal kitabil mubin. Na 11 ya kira shi al-munir. Bayan an kira shi an-nur, an kira shi al-munir. Al-munir mai haskakawa. Wannan ya zo a suratu Ali Imran aya ta 184: fa in kazzabuka faqad kuzziba rusulun min qablika ja'u bil bayyinati waz zuburi wal kitabil mubin wal kitabil munir. Na 12 shine al-huda. Allah ya kira alqur'ani da suna al-huda, wato shari'a. Yana suratul Baqara, farkon sura: zalikal kitabu la raiba fihi Hudan, Alqur'ani hudan lil muttaqin. Na 13, al-mubashshir, wato Alqur'ani mai albishir ne, ya zo a farkon suratul Isra'i: inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Sai Allah ya ce wa yubashshiru almu'minin, wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Na 14 ya kira shi ash-shifa'u, Qur'ani waraka ne, yana suratu Yunus aya ta 57: ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. Kaga shifa'u, alqur'ani waraka. Allah maɗaukaki ya kira shi ar-rahma, ya kira shi ar-rahma, wanda yana suratul Isra'i har yanzu a wannan guri inda Allah maɗaukaki yake cewa: ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahma. Kaga ya ƙirga sunayensa: alqur'ani shifaa'un lima fi sudur, alqur'ani hudan, alqur'ani rahma lil mu'minin. Na 16, Allah maɗaukaki ya kira shi alkitabu, kamar yadda mai littafin ya fara da bayaninsa, wanda ya zo a suratul An'am aya ta 92: wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi. Allah maɗaukaki ya kira shi alkitab, yasa ya ce wa hadha kitabun, to kuma ya kira shi al-mubarak a wannan ayar har yanzu: wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun. Alqur'ani littafi ne mai albarka. Na 18 ya kira shi da sunan Alqur'an, wanda ma ba wuri ɗaya ba. In ka dubi suratul Rahman, a farkon sura Allah maɗaukaki ya ce ar-rahmanu allama al-qur'ana. Kaga ya tabbatar da Qur'ani suna yana daga cikin sunayen da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mai littafinsa. Sannan ya kira shi al-furqan, kamar yadda malamin da ya kawo a littafin nan, wanda shine na 19, a farkon suratul Furqan: tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. Nazzala al-furqana, kamar ka ce nazzala al-qur'ana. Don haka al-furqan sunan alqur'ani ne. Na 20, al-burhan, alqur'ani hujja, yana suratul Nisa'i aya ta 174: kad ja'akum burhanun min rabbikum, lalle hujja ta zo muku daga wajen Allah. Wa anzalna ilaykum nuran mubina. Wannan guda 20 kenan. A littafin da ba za ka ga yayi ta kirgawa sai da ya ciro sunayen alqur'ani guda 100 waɗanda Allah maɗaukaki da kansa ya kira a cikin alqur'ani. Domin haka babu shakka alqur'ani da sunaye da yawa, kuma kamar yadda ya faɗa, kusan duka malamai da suka rubuta ulumul Qur'an suna cewa alamar darajar alqur'ani, daga cikin alamomin darajar alqur'ani akwai yawan sunaye da alqur'ani yake da shi. Mu je karatun littafi. Sai malamin ya ce qala Allah Tabaraka wa ta'ala, wato yana so ya ƙirga dalilai daga alqur'ani waɗanda suke tabbatar da cewa alqur'ani saukar da shi aka yi daga wajen Allah. Kaga ba wai bayani zai yi ba, yana zai so ya tabbatar ma shi alqur'ani saukar da shi aka yi. Idan ko aka ce an saukar da shi, to Allah da ya saukar da alqur'ani ya nuna cewa a sama yake. Wannan yana daga cikin hujjojin malaman sunna. Ya ƙirga dalilai wanda sun fi 100, ya jera su, jera su kawai. Don haka yasa ya ce fi zikirin dalili min alqur'ani. Ba wai bayani zai maka ba, zai karanta maka ayoyi na alqur'ani, hujjoji wanda sun fi 100 daga alqur'ani waɗanda suke nuna cewa alqur'ani saukar da shi aka yi. Idan ku an saukar da shi, Allah da ya saukar da shi ashe ba a ƙasa yake ba, yana sama. Da sai kawo na farko, suratul Shu'ara aya ta 192: wa innahu latanzilu rabbil alamin. Lallai shi alqur'ani saukarwan mahaliccin talikai ne. Kaga aka ce saukarwa, ashe alqur'ani saukar da shi aka yi.
Sai ya ce nazala bihi ruhul amin, ruhi amintacce ya saukar da alqur'ani. Qala ahlut tafsir, malaman tafsiri suna cewa ar-ruhul amin, ruhu amintacce shine Jibril alaihi salam, shine mala'ika Jibril. Wa qala, kuma Allah madaukake ya faɗa a suratul Nahl aya ta 102, Allah madaukake ya ce qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi, kace ruhi mai tsarki shine wanda ya ta saukar da alqur'ani daga wajen Allah. Kaga aka ce min rabbika, an ya saukar da alqur'ani daga wajen wa? Daga wajen Allah. An ce ya saukar, kaga an saukar da alqur'ani daga wajen Allah. Wannan shi yake nuna maka Allah ba a ƙasa yake ba, yana sama, wanda a fili yake. Qala ahlut tafsir, malaman tafsiri suka ce ruhul qudus wanda ake kira ruhi mai tsarki shine Jibrilu alaihi salam, mala'ika Jibrilu. Har yanzu mala'ika Jibrilu shine ake nufi da ruhul qudus, wato ruhi mai tsarki, kuma shi ake nufi da ruhul amin. Wa qala, sai ya sake kawo aya ta 198, wato ya sake kawo ayar suratul shu'ara. A wannan karo ya kawo aya ta gaba, ita ce aya ta 198. Allah madaukake ce walau nazzalnahu ala ba'd al-a'jamin, da mun saukar da shi alqur'ani ga wani sashin ajami, da an saukar da alqur'ani ga wasu mutane ba larabawa ba, fa qara'ahu alaihim, idan ya karanta alqur'ani ga larabawa, ma kanu bihi mu'minin, ba za su yi imani da shi ba. Wato larabawa suna da taurin kai. Da a ce alqur'ani Allah ya saukar da shi da wani harshe, da larabawa ba za su musulunta ba, wanda Allah shi yake tabbatar da wannan. Walau nazzalnahu ala ba'd al-a'jamin fa qara'ahu alaihim ma kanu bihi mu'minin. Wato Allah ya fi kowa sanin halayen mutane. Allah ya san halin larabawa, mutane ne waɗanda wato suna da kabilanci. Idan aka ce maka ba a saukar da alkur'ani da yaransu ba, ba za su bi shi ba, saboda sun yadda da yaransu. Wannan shaidar Allah ne yake musu. To sai Allah ya saukar da alkur'ani gare su, to kuma sai aka samu ba su yi imanin ba. Wa qala, ya faɗa a suratul baqara har yanzu, wannan yana suratul baqara aya ta 97. Wannan ita ce hujja ta biyar da take nuna cewa alqur'ani saukar da shi aka yi. Kul man kana aduwwan li Jibrila, kace duk wanda ya kasance makiyin mala'ika Jibrilu ne, fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah. Ai mala'ika Jibrilu shi ya saukar da shi alqur'ani akan zuciyarka, kuma ba wai ya da raɗin kansa ya ɗauko alqur'ani ya kawo ga annabi ba, sai Allah ya ce bi iznillah, da izinin Allah. Domin haka Allah ya sauka, mala'ika Jibril ya saukar da alqur'ani ga annabi wato da izinin Allah. Wa qala, kuma Allah madaukake ya faɗa a suratul waqi'a, haka nan kuma a suratul haqqa, domin ita wannan ayat ta zo sak a surori guda biyu. Tanzilun min rabbil alamin, tanzilun min rabbil alamin, saukarwa daga Allah mai renon talikai. Wannan yana suratul waqi'a aya ta 80, yana suratul haqqa aya ta 43. Hujja ta bakwai, Allah madaukake ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, lallai mun saukar da shi alqur'ani a daren lailatul qadri. Kaga nan ma ya tabbatar da saukar da shi yayi. Wa kan hujja ta takwas a suratul hashr, Allah subhanahu wa ta'ala a aya ta 21 ya ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, da dai mun saukar da wannan alqur'ani akan dutse, la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah.
Da kaga wannan dutsen ya tsatsage saboda tawali'u, saboda tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga nan ma ya tabbatar da saukar da Alqur'ani, da Allah ya saukar da Alqur'ani akan dutse, a shi kaga saukar da shi akai. Shine ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Na tara, Suratul Isra'i, aya ta 82: wa nunazzilu min alqur'ani, muna sassaukarwa a cikin Alqur'ani, ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin, abin da yake zama waraka kuma yake zama rahama ga masu imani. Nan ma kaga Allah ya tabbatar da saukarwa yake, rahamar da take cikin Alqur'ani saukar da ita Allah ya. A Suratul Isra'i har yanzu, aya ta 106, Allah maɗaukaki ya ce wa qur'anan, abin karatun nan, faraqnahu, mun rarraba shi, litaqra'ahu 'ala an-nasi ala muksin, saboda ka karanta wa mutane a hankali da kaɗan da kaɗan. Wa nazzalnahu tanzila, mu muka sassaukar da shi saukarwa. Kaga nan ma ya tabbatar da Alqur'ani saukar da shi akai. Hujja ta 11, Suratu Taha, farkon sura. Allah maɗaukaki ya ce Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ba mu saukar maka da Alqur'ani don ka wahala ba, illa tadhkiratan liman yakhsha, face ya zama tunatarwa ga wanda ke tsoron Allah. Allah ya saukar da Alqur'ani ba dan ya zama wahala ga manzon shi ba, ya saukar da Alqur'ani don ya zama tunatarwa ga masu tsoron Allah. Tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al-ula, saukarwa ne daga wajen wa? Daga wajen wanda ya halicci ƙasa da sammai madaukaka. Kaga Alqur'anin ashe an saukar da shi ne daga wajen wa? Shine Allah wanda ya halicci ƙasa kuma ya halicci sammai. Wa kana kuma hujja ta 12 a Suratul Muhammad, aya ta 26, Allah maɗaukaki ya ce zalika bi annahum qalu lil ladina karihu ma nazzala Allah. Wato Allah maɗaukaki yana cewa yana ɓata ayyukan wasu mutane. Me dalili? Saboda sun kyamaci abin da Allah ya saukar. Zalika bi annahum qalu lil ladina karihu, ai sun faɗi, suna faɗa ma waɗanda ke kyamar ma nazzala Allah, abin da Allah ya sassaukar, suna cewa sanuti'ukum fi ba'd al-amri, za mu bi ku ta sashin al'amari. Wallahu ya'lamu israrahum, kuma Allah yana sanin sirrinsu. Hujja ta 13 a Suratu Yusuf. A Suratu Yusuf, aya ta farko zuwa ta biyu, alif lam ra, sai Allah maɗaukaki ya ce tilka ayatul kitab, tilka ayatul kitabil mubin, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Lallai mun saukar da Alqur'ani abin karatu na Larabci, ana tsammanin za ku yi hankali. Wa qala Allah maɗaukaki ya faɗa a Suratul A'raf, aya ta 157, wannan ita ce hujja ta 14: falladina amanu bihi, waɗanda wa aktsaru wa nasaru, sai ya ce wattaba'un Nura alladhi unzila ma'a, waɗanda suka bi hasken da aka saukar tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu tsira. Allah ka samu ne. Hujja ta 15 a Suratul Hadid, aya ta 16: alam ya'ani lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al-haqqi. Har yanzu lokaci bai yi ba wanda masu imani zukatansu za su yi tawali'u game da zikirin Allah da kuma abin da Allah ya saukar na gaskiya. Kaga saukarwa akai. A Suratul Fussilat, farkon sura, Allah madaukake ce hamim tanzilun minar rahmanir rahim, saukarwa ne daga wajen Allah mai rahama, Allah mai jin kai. Wanda yana Suratul Fussilat.
Tanzilun min ar-rahmanir rahim. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da hujja har yanzu da aya ta suratul Baqara, aya da ta zo a suratul Baqara, aya ta 23. Allah madaukake cewa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, idan kun kasance kuna kokonto game da abin da muka sassaukar ga bawanmu. Kaga ya nuna Alqur'ani saukar da shi Allah madaukake yi. Wannan ita ce hujja na 18, hujja ta 17, hujja ta 18. Allah maɗaukaki nan ma yake cewa a suratul Baqara aya ta 285, ya zo a ƙarshen sura: Amana rasul bima unzila ilayhi min rabbi, amana rasul bima unzila ilayhi min rabbi. Manzo yayi imani da abin da aka saukar mishi daga wajen Allah. Kaga aka saukar ya nuna Alqur'ani saukar da shi aka. Wannan suratul Baqara aka ma yi ta aya da ta gabata tana suratul Baqara. To sai kuma aya ta 84 ta suratu Ali Imran. Wa qala, Allah madaukake ce: qul amanna billahi wa ma unzila alaina. Kace mun yi imani da Allah da abin da aka saukar a kanmu. Wannan a suratu Ali Imran. Wa qala kuma a suratul Baqara, a suratul Baqara aya ta 136, sai Allah ya faɗi irin wannan, amma maimakon alaina ya taho da ilaina. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina. Qulu amanna billahi. Wancan Allah madaukake ce qul, ka gaya musu, amanna billahi wa ma unzila alaina a suratul Baqara aya ta 136. Qulu, ku riƙa cewa, amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da abin da aka saukar gare mu. Sai hujja ta 22, wannan kuma tana suratul Ankabut aya ta 46, aya ta 46. Wa qala, Allah maɗaukaki yana cewa a suratul Ankabut: qulu amanna, qulu amanna. Anan ya ce wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaykum, wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun. Wannan ita ce hujja ta 22. Ku riƙa cewa mun yi imani da abin da aka saukar gare mu, wa ma unzila ilaykum, da wanda aka saukar gare ku. Wannan a suratul Ankabut. Wato Allah maɗaukaki ya faɗi wannan a gurare kashi uku: ga suratul Baqara, ga suratul Ali Imran, sannan ga suratul Ankabut. Wa qala suratul Baqara, wanda ya zo a farkon sura, Allah maɗaukaki ya ce: walladina yu'minuna bima unzila ilayka, waɗanda suke imani da abin da aka saukar gare ka, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar kafin zuwanka. Kaga dai yana nuna cewa hatta littafai da suka gabata saukar da su aka yi ga annabawa, kamar yadda aka saukar da Alqur'ani ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan a suratul Baqara. Sannan har yanzu a suratul Baqara aya ta 41, Allah maɗaukaki ya ce: wa aminu bima anzaltu. Yana magana ga Banu Isra'il: ku yi imani, ku gaskanta abin da na saukar, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Bima anzaltu, abin da na saukar, musaddiqan lima ma'akum, wanda yake gaskanta littafin da yake tare da ku. Nan ma yana tabbatar da cewa Allah saukar da Alkur'ani yayi daga wajensa. Sai hujja ta 25 tana suratul Baqara har yanzu, aya ta 91. Allah maɗaukaki ya ce: wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah, wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah. Idan aka ce musu ku yi imani da abin da Allah ya saukar, Kaga ya nuna Alqur'ani saukar da shi aka. Wa qala, hujja ta 26 tana Suratul Nisa aya ta 61. Suratul Nisa aya ta 61, Allah madaukake ce: wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah, idan aka ce musu ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar, wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila rasuli ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Tana Suratul Nisa. Nan ma dai Allah ya tabbatar da Alqur'ani saukar da shi ne. Wa qala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a Suratu Ali Imran, a Suratu Nisa har yanzu, yana cewa: wal mu'minuna yu'minuna bima unzila ilayka, mu'minai suna imani da abin da aka saukar da shi zuwa gare ka, wa ma unzila min qablika, da littafin da Allah ya saukar kafin zuwanka. Wannan yana Suratul Nisa aya ta 162, wanda ita ce hujja ta 27. Wa qala, Allah maɗaukaki ya faɗa a Suratu Ali Imran aya ta 199, aya ta 199, Suratu Ali Imran, Allah maɗaukaki ya ce: wa inna min ahli alkitab, daga cikin Ahlul kitabi, laman yu'minu billah, ana samun wanda yake gaskanta Allah, wa ma unzila ilaykum, da kuma littafin da aka saukar zuwa gare ku. Nan ma dai Allah ya tabbatar da cewa ya saukar da Alqur'ani ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah maɗaukaki ya faɗa, wanda wannan shine hujja ta 29, Suratul Nisa aya ta 60, a Suratul Nisa'i aya ta 60: alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka, shin baka ganin waɗanda ke riya cewar sun yi imani da littafin da aka saukar gare ka, wa ma unzila min qablika, yuriduna an yatahakamu ila taghuti? Nan kaga Allah yana tabbatar da an saukar da littafi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hujja ta 30, Suratul Nisa'i har yanzu aya ta 166. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: lakin Allah yashhad bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka, ya ce Allah yana shaida game da abin da ya saukar zuwa gare ka. Yana magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Suratul Nisa. Wannan ya nuna cewa Allah ya ba da shaidar shi ya saukar da littafi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, littafin Alqur'ani. Ashe littafin Alqur'ani ba a nan aka shirya shi ba, Allah ya saukar da shi ne daga wajensa. Kuma nan Allah yana cewa yana shaidar shi ya saukar da wannan littafi zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qala, Allah maɗaukaki ya faɗa, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa har yanzu a Suratul Nisa, wannan yana Suratul Ma'ida, yana Suratul Ma'ida: wa inna min ahli kitabi laman yu'minu billah, mun karanta shi. Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka lakin Allah yashhadu bima unzila ilayka. Na'am, Suratul Ma'ida aya ta 68, Allah madaukake ce: qul ya ahlal kitabi, kace ya ku masu littafi, lastum ala shay'in. Wannan ita ce hujja ta 31. Kace ya ku ma'abuta littafi, ba kwa kan komi, hatta tuqimu tawrata wal injil, har sai kun tsayar da aiki da littafin at-taura da kuma abin da ya zo a cikin littafin al-injil, wa ma unzila ilaykum min rabbikum, da abin da Allah ya saukar da shi gare ku daga wajen Allah mahaliccinku. Kaga ya nuna cewa at-taura, al-injil duka saukar da su aka yi daga sama, kamar yadda Allah maɗaukaki ya saukar da alqur'ani ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hujja ta 32, Suratul Ma'ida aya ta 59.
Qul ya ahlal kitabi, ce ka ce ya kuma abota littafi, hal tanqimuna minna, shin akwai abin da yasa kuka tsane mu, illa an amanna billah, face kawai saboda mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da kuma abin da aka saukar gare mu, wa ma unzila min qablu, da kuma abin da aka saukar kafin zuwan Alqur'ani. Kaga yadda Allah yake ta maimaita kalmar aka saukar, aka saukar, ya nuna duka waɗannan littafai waɗanda aka ba mu annabawa saukar da su aka yi daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. A Suratul Ma'ida aya ta 59 kenan, sannan Suratul Ma'ida aya ta 66, da Suratul Ma'ida aya ta 66, kamar yadda ya rubuta nan: walau annahum aqamu at-taurata wal injila wa ma unzila ilayhim min rabbihim, walau annahum aqamu at-taurata wal injila wa ma unzila ilayhim min rabbihim, da dai za su tsaye da aiki da littafin at-taura da kuma littafin al-injil da littafin da abin da Allah ya saukar gare su. Allah yake cewa la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, da sun samu arziki ta sama da kuma ƙasa. Wannan ita ce hujja ta 33. Wannan Suratul Ma'ida aya ta 66, ya kamata ya zama aya ta 66 ine walau annahum aqamu at-taurata wal injila wa ma unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a Suratul Ma'ida har yanzu, ya zo a Suratul Ma'ida aya ta 81. Allah madaukake ce walau kanu yu'minuna billah, da dai sun kasance suna imani da Allah, wan nabiyyi, da kuma Annabi Muhammad, wa ma unzila ilaihi, da suna imani da littafin da aka saukar ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da dai sun yi imani da Allah, sun yi imani da Annabi Muhammad, sun yi imani da littafin da aka saukar ga manzon Allah, shine sai Allah ya ce mattakabuhum awliya, da ba su riƙi kafirai su ne majibantansu ba. Ba zai yiwu a ce ba Yahudi ya yi aiki da littafin Attaura, Nasara ya yi aiki da littafin Al'injil, sannan a samu suna jibintar kafirai. Allah ya ce ba zai yiwu ba. Walakin da kasiran minhum fasikun, sai dai da yawa daga cikin su fasikai ne, wato ba sa aiki da littafin. Saboda haka zaka ga bakin Yahudawa da bakin Nasara da bakin kafirai ɗaya ne. Me dalili? Saboda ba su aiki da littafin. Shine abin da Allah madaukake faɗa a nan: walau kanu yu'minuna billahi wan nabiyyi wa ma unzila ilayhi mattakhazuhum awliya walakin kaseeran minhum fasiqun. Kaga ya nuna cewa littafin har yanzu ne saukar da shi aka yi daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Muna ƙirga wato wuraren da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da ya saukar da Alƙur'ani, wato ya saukar da Alƙur'ani ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi malamin nan yana ƙirga hujjoji ne, ba sharhi yake a kansu ba. To shine sai ya kawo hujja ta 35 wanda ya zo a Suratul Ma'ida aya ta 67, inda Allah madaukake yake magana da Annabi Muhammad. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: ya ayyuhar rasulu, ya kai manzo, balligh ma unzila ilayka min rabbika, ka isar da abin da aka saukar maka daga wajen Allah mahaliccinka. Kaga aka saukar maka, ya nuna Alqur'ani an saukar da shi ne daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda wannan ma yana nuna cewar Allah yana sama. Saboda haka yasa ya ce aka saukar maka daga wajen mahaliccinka. Hujja ta 36, Suratul Ma'ida aya ta 44. Allah madaukake ce wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, kaga nan ya nuna Alqur'ani saukar da shi akai. Wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, waɗannan su ne kafirai.
Wa qala, ya kawo hujja ta 37, Suratul Ma'ida har yanzu, aya ta 49. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa anihkum bainahum, wa anihkum bainahum bima anzalallah. Yana magana da Annabi Muhammad, ya ce ya kai Muhammad, ka yi hukunci a tsakanin kafirai Yahudawan Madina. Idan za ka yi hukunci, ka yi musu hukunci da abin da Allah ya saukar. Wala tattabi ahwa'ahum wahdharhum an yaftinuka an ba'd ma anzalallahu ilayk. Sai hujja ta 38 wanda ya zo a Suratul Baqara aya ta 90. Allah maɗaukaki ya ce bi'isa mashtarau bihi anfusahum, tir da abin da kafirai suka saya ma rayukansu, an yakfuru bima anzalallah, su kafirce da abin da Allah ya saukar, bagayan, saboda hassada, an yunazzilallahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi. Yana magana akan Yahudawa. Me ya hana Yahudawa su musulunta? Saboda hassada ga Annabi Muhammad. Shine sai Allah ya ce fa ba'u bi ghadabin ala ghadabin, suka jama kansu fushi akan wani fushi na da. Dama can Allah ya yi fushi da su, yanzu da suka kafircewa manzon Allah, sai Allah ya ƙara yin wani fushi da su. Walil kafirina azabun muhin. Ya kawo hujja ta 39, wannan ma Suratul Baqara aya ta 170. Suratul Baqara aya ta 170, Allah maɗaukaki ya ce wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah, idan aka ce ku bi abin da Allah ya saukar, ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. Wannan ya zo a Suratul Luqman kuma har yanzu yana aya ta 21. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah qalu bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana, maimakon ma alfaina, wanda shine ke Suratul Baqara. To sannan hujja ta 40, Suratu Saba'i, ya zo a farkon sura. Farkon sura Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yara alladhina utul ilma, waɗanda Allah ya ba su ilimi suna gani, alladhi unzila ilayka min rabbika huwa alhaq, abin nan da aka saukar da shi daga wato gare ka daga wajen Allah gaskiya ne. Masana, Allah ya ce masana suna tabbatar da Alkur'ani gaskiya ne, daga wajen Allah aka saukar da shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shine Allah ya ba da shaida ga waɗanda suke gaskantawa. Yara alladhina utul ilma alladhi unzila ilayka min rabbika huwa alhaq. Sannan hujja ta 41 wanda ya taho a suratu ya zo a Suratu Ali Imran aya ta 72. Allah madaukake ce wa qalat ta'ifatun min ahlil kitabi, an samu wani sashi daga cikin Ahlul kitabi Yahudawa waɗanda suke cewa aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajhan nahari, ku gaskanta abin da aka saukar wa muminai da safe, wakfuru akhirahu, ku kafirce da yamma. Wato wata dabara ce suka yi a zamanin manzon Allah, cewa ku musulunta da safe, da yamma ku yi ridda, za ku sa waɗanda ke cikin musuluncin su ma su ringa fita. Sai Allah ya fallashe su, ya tabbatar da wannan abin da suka shirya a cikin Alkur'ani. A nan suna cewa aminu billadhi unzila alallazina amanu, ku gaskanta abin da aka saukar wa muminai. Ashe kaga su ma sun yadda Alkur'ani saukar da shi aka yi. Sai hujja ta 42, Suratul Nisa'i aya ta 47. Allah madaukake ce ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina utul kitaba, ya ku waɗanda aka ba su littafi, aminu bima nazzalna, ku gaskanta abin da muka sassaukar, musaddiqan lima ma'akum, wanda yake gaskanta littafin da yake tare da ku. Sannan hujja ta 43 yana Suratul Ma'ida, Suratul Ma'ida aya ta 43, aya ta 83. Wannan Allah maɗaukaki ya saukar ga Annajashi. Annajashi a lokacin da ya musulunta, Da shi da fadawansa waɗanda suka gaskanta manzon Allah, wato sarkin Habasha, a dalilin musuluntarsa ya sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya: wa idza sami'u ma unzila ila rasuli, idan sun ji abin da aka saukar da shi ga manzon Allah, tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i, zaka ga idanunsu suna zubar da kwalla. A lokacin da aka karanta ayoyin Alkur'ani ga Annajashi da fadawansa, sai zama suna zubar da kwalla saboda abin da suka ji ya dace da abin da Allah Maɗaukaki ya faɗa musu a cikin littafinsu. Hujja ta 44 tana Suratul A'raf, a farkon sura. Allah Maɗaukaki ya ce: ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar muku daga wajen Allah mahaliccinku. Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar muku daga wajen Allah mahalicinku. Hujja ta 45, Suratul Ra'adi. Wancan ita ce hujja ta 44. Wannan hujja ta 45 ana Suratul Ra'ad, aya ta 19. Allah madaukake ce: afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaq, shin wanda ya sani abin da muka saukar maka daga wajen Allah gaskiya ne, kaman huwa a'ama, yana kama da makahu? Inna ma yatazakkaru ulul albab. Ashe kaga nan ma Allah ya kawo hujja da cewa saukar da Alqur'ani yayi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai hujja ta 46, Suratul Nahl, aya ta 101. Allah maɗaukaki ya ce: wa idza baddalna ayatan makana ayatin, idan muka canza wata aya a madadin wata aya, to sai Allah ya ce: wallahu a'lamu bima yunazzilu, Allah shine mafi sanin me yake saukarwa. Saboda a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah yakan goge aya da wata aya kafin daga baya aka kammala Alkur'ani. To a lokacin da ake goge wata aya da wata aya, sai kafirai suna cewa: inna ma anta muftar, kai dai kawai mai kirkirowa ne. Shine sai Allah ya ce: bal aksaruhum la ya'lamu. Wa qala, Allah madaukake faɗa a Suratul Isra'i, aya ta 105, wannan ita ce hujja ta 47: wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Wa bil haqqi anzalnahu, da gaskiya muka saukar da shi kuma da gaskiya ya sauka. Suratul Isra. Wa qala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo hujja ta 48, Suratul Furqan, a farkon sura, aya ta 6: qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fi samawati wal ardi, ka gaya musu wanda ya saukar da Alqur'ani shine wanda ya san sirri a cikin sammai da ƙasa. Kaga nan ma ya ce ya saukar da Alqur'ani. Sannan hujja ta 49, wanda shine ya zo a Suratul Ra'di, aya ta 36. Allah madaukake ce: walladina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, yafrahuna bima unzila ilaika, suna farin ciki da abin da aka saukar da shi gare ka. Wa qala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo hujja ta 50 a Suratul An'ami, aya ta 93: waman azlamu, Allah madaukake ce: waman azlamu mimman iftara ala Allah kaziban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un wa man qala sa'unzilu misla ma anzala Allah, wanda ya ce zan saukar da irin abin da Allah ya saukar da shi ga Annabi Muhammad, Allah ya ce yana daga cikin waɗanda suka fi zalunci, wanda ya ce zai iya tsara littafi kamar Alkur'ani. Sannan na 51, Suratu Yasin, aya ta 15: qalu ma antum illa basharun misluna, qalu ma antum illa basharun misluna, suka ce ku ba kowa ba ne face mutane kamar mu, wa ma anzalar rahmanu min shay'in, kuma Allah mai rahama bai saukar da komi ba. Kaga kenan hatta kafirai sun yarda Allah yana sama kuma yana saukarwa da littafi, illa dai ba su yarda cewa Wannan littafin da aka zo da, wato saƙon da aka zo da shi gare su, ba su yarda da cewa daga Allah ba ne. To sai Suratul Baqara aya ta 159, wanda ita ce hujja ta 52. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar na hujjoji, wal huda, da kuma shiriya, min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitab, ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Waɗanda suke ɓoye gaskiya, Allah Maɗaukaki ya ce waɗannan Allah ya tsine musu, kuma masu tsinuwa sun tsine musu. Allah ya tsare mu. Sannan hujja ta 53 a Suratu Tagabun aya ta 8, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa'aminu billah, sai ku yi imani da Allah, wa rasulihi, da manzonsa, wan nurin lazi anzalna, da kuma hasken nan wanda muka saukar. Kaga shine Alqur'ani, kuma Allah ya tabbatar da shi, ya saukar da shi. Wallahu bima ta'maluna khabir. Sai hujja ta 54 a Suratul Baqara aya ta 185, Allah madaukake ce shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran, wata Ramadan wanda aka saukar da Alqur'ani a cikinsa. Ashe saukar da Alqur'ani aka yi, har ma Allah ya faɗa mana lokacin da aka saukar da Alqur'ani ga Annabi Muhammad, wato shine a watan Ramadan. Sai hujja ta 55, Suratul Ma'ida aya ta 101, Allah madaukake ya ce wa in tas'alu anha, wato yana magana, wannan magana ce ga masu imani. Ya ayyuhal ladina amanu la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku yi tambaya game da wasu abubuwa waɗanda in an bayyana su gare ku, wato za ku cutu. Wa in tas'alu anha hina yunazzalu alquran tubda lakum, inda za ku yi tambaya game da su a lokacin da Allah yake saukar da Alkur'ani, to za a yi bayanin su gare ku. Kaga nan ma Allah ya tabbatar yana saukar da Alkur'ani. To waɗannan hujjojin gaba ɗaya waɗanda muka karanta duka dai ayoyin Alkur'ani ne. Kaga an samu hujjoji wajen 55 daga ayoyin da ya kawo waɗanda suke tabbatar da Alkur'ani saukar da shi aka yi daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya kawo wani babi har yanzu don ya ƙarfafa cewa Allah ya maimaita a cikin Alkur'ani shi ya saukar da Alkur'ani, kuma Alkur'anin nan saukar da shi aka yi daga sama, ba a nan ƙasa Allah Maɗaukaki ya shirya shi ba. Daga cikin muhimman abubuwan da ke nuna haka, wato sai Allah ya saka a farkon surori, shi yasa ya babin nan, wato babin nan yana gaya maka akwai inda kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka a farkon surori saboda ya nuna maka tabbacin Alƙur'ani saukar da shi aka yi. Ya kawo na farko, wato shine Suratul Furqan, a farkon sura. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nazira. Albarka ta tabbata ga wanda ya sassaukar da Alƙur'ani, amma sai ya kira shi da suna Alfurqan. To inda ya kira shi da suna Alfurqan, haka ya sake kawo shi a farkon Suratu Ali Imran. Allah madaukake ya ce nazzala alaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injila min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan. Kamar yadda ya faɗa a Suratul Furqan, haka nan ya kawo kalma ta Al-Furqan, ya kira Alqur'ani da ita a Suratu Ali Imran. Ta sai hujja ta 58, nan ma ya ware babi. Wannan babi ya kawo surori ne inda Allah Maɗaukaki ya kawo tabbacin ya saukar da Alkur'ani a farkon surorin, kamar yadda ya ba da misali da Suratul Furqan da Suratu Ali Imran. Abin da ya sa ya fara kawo su saboda kalma ta Alfurqan ta zo a Suratul Furqan kuma ta zo a Suratu Ali Imran. To a wannan babin surori ne daban-daban waɗanda Allah Maɗaukaki ya fara bayaninsu da cewa ya saukar da Alƙur'ani. Wanda hujja ta 58 ya kawo Suratul A'raf, ita ce farko. Alif Lam Mim Sad, sai Allah ya ce kitabun Littafin nan unzila ilaika, wato wani littafi ne da aka saukar gare ka. Fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa dhikra lil mu'minin. Kaga a farkon suratul A'raf Allah maɗaukaki ya tabbatar da saukar da Alqur'ani yayi. To sannan a farkon suratu Luqman ya sake maimaitawa, alif lam mim tilka ayatul kitab, wanda ya kawo shi a farkon suratu Luqman, tilka ayatul kitabil Hakim. Wa qala a farkon suratu Ibrahim. Wato wannan yana ya ware su don ya tabbatar da Allah maɗaukaki ya kira Alqur'ani da alkitab kamar yadda ya kira Alqur'ani da Alfurqan. Wannan yana jera ayoyin. Na farko ya kawo misali da suratul A'raf, kitabun unzila ilayka, kaga an kira Alqur'ani da alkitab. Suratul Furqan, alif lam mim tilka ayatul kitab har yanzu. Wa qala, Allah madaukake faɗa a suratu Ibrahim, farkon suratu Ibrahim, wannan ita ce hujja ta 60. Allah madaukake ce alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka, Alqur'ani littafi ne da muka saukar da shi gare ka, litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi izni rabbihim ila siratil azizil hamid. Kaga nan ma Allah ya kira shi da suna alkitab kuma ya ce shi ya saukar. Wa kala, sai ya kawo hujja ta 61, suratu Sajda, farkon suratu Sajda, alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Saukar da littafin Alqur'ani babu kokonto game da cewa daga wajen mai renon talikai ne. Nan ma a farkon suratu Sajda kenan. To sai kawo hujja ta 62, nan ma farkon suratu Gafir. Allah maɗaukaki ya ce hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil alim. Tanzilul kitabi min Allahil azizil alim, farkon suratu Gafir. Tanzilul kitabi, saukar littafi. Saukar littafi yana nufin Alqur'ani. Min Allahi, daga Allah ne, al'azizi, Allah mabuwayi, al'alimi, Allah masani. To sai kawo hujja ta 64, suratu Zukhruf, nan ma farkon sura da suratu Gafir ko hujja ta 62, suratu Gafir shine hamim tanzilul kitab min Allahil azizin alim. Na'am, a suratu Sajda mun karanta suratu Sajda, mun karanta suratu Gafir. Suratu Gafir ita ce hujja ta 62. Sai hujja ta 63, suratu Zumar. A suratu Zumar, farkon sura, Allah madaukake ce tanzilul kitabi min Allahil azizil Hakim. Saukan littafi daga wurin Allah ne, Allah mabuwayi mai hikima. A suratu Gafir ya ce Allah mabuwayi masani. Kaga da yana tabbatar da Alkur'ani daga wajen shi ne. Saboda muhimmancin hakan yasa ya saka shi a farkon sura, don ka sani Alkur'ani Allah da kansa ya ba mu Annabi Muhammad, kuma Alkur'ani saukar da shi aka yi daga wajen Allah. A farkon suratu Zumar Allah madaukake ce tanzilul kitab min Allahil azizul Hakim. Hujja ta 64, suratu Zukhruf, nan ma farko suratu Zukhruf, amma sai ya kawo suratu Dukhan, ya kawo suratu Dukhan, hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Haka ne suratu Dukhan. Inna kunna munzilin, inna kunna munzirin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu. Allah ya rantse da Alqur'ani, sai ya kira shi littafi mai bayani, littafi mabayyani. Sai ce inna anzalnahu, lallai mu ne muka saukar da shi, fi lailatin mubaraka, a wani dare mai albarka. To sai ya kawo farkon suratu Fussilat. Ka duba waɗannan surorin duka farkonsu Allah Maɗaukaki yana tabbatar da saukar da Alƙur'ani ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. A farkon Suratu Fussilat, wannan ita ce hujja ta 65. Allah madaukake ce: Hamim tanzilun minar rahmanir rahim. Saukar da Alqur'ani daga wajen mai rahama mai jin kai ne. Sannan sai ya ce: kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyya liqaumin ya'lamun. Sai hujja ta 69, Suratul Kahfi, nan ma kuma a farkon sura Allah madaukake ce: alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya saukar da littafi ga bawansa. Kaga dai yanzu har yanzu ana magana ne akan Alqur'ani. Wa sai ya kawo hujja ta 67. Allah ya faɗa a Suratul An'am aya ta 114: wa huwa alladhi anzala ilaykumul kitaba mufassala. Allah shine wanda ya saukar muku da littafi mufassala, mai bayani daki daki, wato shine littafin Alqur'ani. A Suratul An'am aya ta 114 har yanzu, wato ci gaban wannan aya wanda shine hujja ta 68, Allah maɗaukaki ya ce: wallazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, ya'lamuna, suna sani, annahu munazzalun min rabbika, lallai littafin nan saukakke ne daga wajen Allah mahaliccinka, bil haqqi, bisa gaskiya. Fala takunanna minal mumtarin. A Suratul An'am aya ta 155, aya ta 155, wanda a nan ya yi kuskure ya sake maimaita aya ta 114. Suratul An'am aya ta 114 ita ce inda ya kawo wallazina atainahumul kitaba ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika. Amma da ya ce Al'an'am aya ta 155, sai ya kawo Al'an'am aya ta 92. Wannan kuskure ne. Aya ta 155, Allah maɗaukake cewa haza kitabun anzalnahu mubarakun, wannan littafi mu muka saukar da shi mai albarka, fattabi'uhu, sai ku bi shi, wattaqu la'allakum turhamun. Ya kawo hujja ta 70, Suratul Nisa aya ta 136. Allah maɗaukaki ya ce: ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulihi. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku gaskanta Allah, ku gaskanta manzon Allah, wal kitabin ladhi nazzala ala rasulihi, ku gaskanta littafin da Allah ya sassaukar da shi ga manzonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya kawo hujja ta 71, Suratu Ali Imran aya ta 7. Allah madaukake ce: huwa alladhi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun. Allah shine wanda ya saukar maka da littafi, daga cikin ayoyin Alkur'ani akwai ayoyi masu ɗauke da hukunci filla filla, hunna Ummul kitabi, ya ce wa ukharu mutashabihat. Wa qala, sai ka hujja ta 72, Suratul Baqara aya ta 176. Allah maɗaukaki ya ce: zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqqi. Allah shi ya sassaukar da Alƙur'ani bisa gaskiya. Ya kawo hujja ta 73, Suratun Nisa. Wannan yana Suratun Nisa'i. Wa anzalallahu alaikal kitaba wal hikma. Allah shi ya saukar ma da littafi da kuma hikima. Wa allamaka ma lam takun ta'lam. Ya kawo hujja ta 74, Suratul Nisa'i aya ta 105. Allah madaukake ce: inna anzalna ilaikal kitaba bil haqqi, inna anzalna ilaikal kitaba bil haqqi. Lalle mu muka saukar maka da littafi da wato bisa gaskiya. Wannan yana Suratul Nisa'i aya ta 105. Sai ya kawo hujja ta 75 a Suratu Ali Imran, wanda shine farkon sura. Farkon sura ya ce: nazzala alaikal kitaba bil haqqi. Allah ya saukar maka da littafi bisa gaskiya, wanda ita ce aya ta 3, Suratu Ali Imran. Suratu Ali Imran ya ce: nazzala alaikal kitaba bil haqqi musaddiqan.
Sannan sai kawo hujja ta 76 a Suratun Nahli, Suratun Nahli aya ta 89. Allah madaukake ce: wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in, mun sassaukar maka da littafi mai ɗauke da bayanin dukkan komai. Ya kawo hujja ta 77, Suratul Anbiya'i aya ta 10: laqad anzalna ilaikum kitaban fihi dhikrukum, lalle mun saukar muku da wani littafi wanda a cikin littafin akwai daraja gare ku. Idan mutum ya riƙe Alƙur'ani yana samun daraja. A farkon Suratul Anbiya Allah maɗaukaki ya kawo, yana aya ta 10. Wa qala, Allah maɗaukaki ya sake kawo hujja ta 78, Suratul Ankabut aya ta 47, inda Allah maɗaukaki yake cewa: wa kadhalika anzalna ilaykal kitaba, kamar haka muka saukar ma da littafin Alqur'ani. Ya kawo hujja ta 79, Suratul Ankabuti aya ta 51. Allah madaukake ce: awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba, ashe hujja bata isa gare su ba mun saukar maka da littafi. Awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim, ashe hujja bata ishe su ba a ce mun saukar da Alqur'ani ana karanta musu. Babu shakka Alqur'ani shine mafi girman mu'ujizar manzon Allah. Saboda wannan aya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewa ko da a ce ba a aiko annabi da wata mu'ujiza ba, Alƙur'ani kadai ya ishi mu'ujiza ga Annabi Muhammad. Don haka yasa yake cewa: awalam yakfihim, ashe bai ishe su ba, anna anzalna alaikal kitaba, mun saukar da littafi gare ka, yutla alaihim, ana karanta musu wannan littafin. Don haka yasa gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu da dadewa, amma duk da haka Alkur'ani yana nan, babu abin da ya canza kamar yadda Allah ya saukar da shi ga manzon shi. Wato wannan ita ce babbar mu'ujiza ga manzon Allah. To nan Allah yana tabbatar da shi ya saukar da Alkur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana karanta shi ga mutane. To sai ya kawo hujja ta 80 yana suratul, ya kawo hujja ta 80 wanda yana Suratul Ankabut har yanzu. Ya kawo Suratul Ankabut, Suratul Zumar, yana Suratul Zumar aya ta 41. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: inna anzalna alaykal kitaba lin-nasi bil haqqi, lalle mun saukar maka da littafi don mutane. Saboda haka yasa shi manzon Allah ba a turo shi don Larabawa kadai ba, mun saukar maka da littafi don mutane. Saboda haka Alƙur'ani ya zama saƙon Allah ne zuwa ga 'yan adam baki ɗayansu. Inna anzalna alaykal kitaba lin-nasi bil haqqi faman ihtada falinafsihi wa man dalla fa inna ma yadillu alaiha. Wannan ita ce hujja ta 80, aya ta 41 ta Suratu Zumar. Sai hujja ta 81, ala ya faɗa a aya ta 15: wa qul amantu bima anzalallahu min kitabin. La la, Allahu alladhi anzala alkitaba bil haqqi wal mizan wa ma yudrika la'alla sa'ata qaribun, wanda Suratu Shura aya ta 17. Wannan ita ce hujja ta 82. Sai kuma a cikin Suratu Shura har yanzu ya kawo hujja ta 83, ita ce aya ta 15 a Suratu Shura. Wa qul amantu bima anzalallahu min kitabin, ka ce na gaskanta duk wani littafin da Allah ya saukar. Saboda haka Annabi Muhammad yana gaskanta duk wani littafin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi a wannan duniya. Ya ce wa umirtu li a'dila bainakum, ni an min umarni in yi adalci a tsakaninku. To sannan ya ce a Suratul Hadid, wadda wannan ita ce hujja ta 84, Suratul Hadid aya ta 25: laqad arsalna rusulana bil bayyinati, Allah ya ce hakika mun aiko manzanninmu da hujjoji bayyanannu, wa anzalna ma'ahumul kitaba, kuma mun saukar da littafi tare da manzannin. Saboda haka Allah ya aiko manzanni, Ya ba su mu'jiza, Allah ya aiko manzanni, ya ba kowa littafi. Wa anzalna ma'ahumul kitaba, mun saukar da littafi tare da su. Allah ya ce wal mizana liyaquma an-nasu bil qisti. Sannan hujja ta 85 a suratul Baqara, aya ta 231, Allah madaukake ce innal ladina yaktumuna ma anzalallahu minal kitab, innal ladina yaktumuna ma anzalallahu minal kitab, waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar na littafi, wa yashtaruna bihi samanan qalila, la wazkuru ni'matallah, na'am, wazkuru ni'matallah, suratul Hadid kenan ko? Wazkuru ni'mata, a suratul Hadid ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum ma anzala alaikum minal kitabi, wannan suratul Baqara aya ta 231, haka ne, wanda wannan ita ce hujja ta 85. To sai hujja ta 86 ita ce aya ta gaba. Innal ladina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi, waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar na littafi, wa yashtaruna bihi samanan qalila ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar. Da suratul Baqara aya ta 174. Suratul Baqara aya ta 174. Sannan sai ya kawo suratul A'raf, wannan ita ce hujja ta 87. Suratul A'raf aya ta 196, inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba, lallai mai jibinta na ni waliyina shine Allah wanda ya saukar da littafi, wa huwa yatawalla salihin, kuma Allah shine wanda yake jibintar mutanen ƙwarai. Wannan ita ce hujja wato ta 87, suratul A'raf. Sai ka hujja ta 88, suratul Ahqaf aya ta 30, qalu ya qaumana, wannan bayanin aljanu da suka ji Annabi Muhammad yana karanta Alqur'ani, suka koma suna gaya wa mutanensu, ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, ya ku jama'a, mun ji wani littafi da aka saukar da shi a bayan zamanin Annabi Musa alaihi salam. Qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Kaga wannan ma yana tabbatar da hatta aljanu sun tabbatar da Alqur'ani saukar da shi aka yi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai sake kawo babi har yanzu, wanda wannan babin ci gaba ne akan bayanin da yake yi game da cewa Alkur'ani saukar da shi aka yi, kuma Alkur'anin nan sai Allah ya bashi sunaye daban-daban, baya ga cewar ya kira shi Alkur'an, ya kira shi Alkitab. To nan kuma sai ya kawo bayanin da ke nuna Allah ya saukar da shi, amma kuma sunan shi Azzikiru. Wannan shine babin da wanda hujja ta 89 ya kawo suratul Nahl aya ta 44, wa anzalna ilayka dhikra. Kaga nan Allah ya kira Alqur'ani da azzikiru, kuma nan ma Allah ya ce mun saukar da shi litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim. Sai hujja ta 90, suratul Hijr aya ta 9, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna nahnu nazzalna dhikra, lallai mu ne muka saukar da zikiri. Wato Allah yana nufin shi ya saukar da Alƙur'ani. Wa inna lahu lahafizun, kuma lallai mu ne masu tsaron Alƙur'ani. Saboda haka yasa kaga Alƙur'ani bai taɓuwa har zuwa yau, saboda Allah shi yake tsaronsa. Ya kawo hujja ta 91 har yanzu suratul Hijr, suratul Hijr aya ta 6, aya ta 9. Mun karanta aya ta 9, ya kawo suratul Hijri aya ta 6, wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikru. Nan ma har yanzu suratul Hijri ne. Kafirai suna cewa ya kai wanda aka saukar masa da zikiri. Kaga suna nufin wanda aka saukar masa da Alqur'ani, suna nufin Annabi Muhammad. Zai kafirai suna cewa innaka lamajnun, Lallai kai mahaukaci ne. Wannan ma Allah Maɗaukaki ya sa shi a cikin Alƙur'ani saboda mu gane irin wahalar da manzon Allah ya fuskanta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya kawo hujja ta 92, Suratul Anbiya aya ta 50: wa hadha zikrun mubarakun anzalnahu afa antum lahu munkirun. Allah ya ce wannan zikiri mai albarka, yana nufin wannan Alƙur'ani. Kaga sai ya bashi sunan zikiri. Wannan Alƙur'anin mai albarka mu muka saukar da shi. Afa antum lahu munkirun, yanzu ku kuna inkari, kuna musantawa gare shi? To har yanzu dai muna so za mu karasa waɗannan dalilai da kawo. Sai sake kawo wani babi, ya kawo hujja ta 93, Suratul Baqara aya ta 99. Allah madaukake ce wa laqad anzalna ilayka ayatin bayyinatin. Dama tun farkon babin ya faɗa mana Allah ya kira Alqur'ani da suna Alqur'an, ya kira shi alkitab, ya kira shi azzikiru, ya kira shi ayatun. To shine yake kawo hujja kuma yake nuna har yanzu dai saukar da shi aka yi, duk da cewar Allah ya bashi sunaye daban-daban, amma duk inda Allah ya kawo magana akan Alkur'ani zaka ga yana cewa ya saukar da shi. A Suratul Baqara Allah ya ce wa laqad anzalna ilayka ayatin bayyinatin, lallai mun saukar maka ayoyi bayyanannu, yana nufin Alkur'ani. Sai ya ce wa ma yakfuru biha illa alfasiqun, babu mai kafirce ma Alkur'ani face kafirai, ai fasikai. Ya kawo hujja ta 94, Suratul Hajji aya ta 16. Allah madaukake ya ce wa kadhalika anzalnahu ilayka ayatin bayyinatin, har yanzu dai haka nan muka saukar maka da ayoyi bayyanannu, wa anna Allaha yahdi man yurid. Wannan Suratul Hajji. To sai ya kawo hujja ta 95, Suratul Nur aya ta 46. Suratul Nur aya ta 46, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce laqad anzalna ayatin mubayyinatin wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Hakika mun saukar da ayoyi masu ɗauke da bayani, kuma Allah shi yake shiryar da wanda ya so har ya dace da tafarki madaidaici. Allah ya shirya da mu. Sai ya kawo hujja ta 96, Suratul Baqara aya ta 99. Allah madaukake ce wa laqad anzalna ilayka ayatin bayyinatin. Kaga dai inda Allah yake kiran Alqur'ani ayatin bayyinatin wa ma yakfur biha illa alfasiqun. Ya sake maimaita wannan ayan da ya kawo a sama, wa ma yakfuru biha illa alfasiqun. Sai ya kawo Suratul An'am aya ta 37, wannan ita ce hujja ta 97. Wa qalu laula nuzila alaihi ayatun min rabbih. Kafirai suna cewa me yasa ba za a saukar da wata hujja, wata mu'jiza ga Annabi Muhammad daga wajen Allah ba? Shine sai Allah ya ce qul inna Allah qadirun ala an yunazzila aya. Ya kawo Suratul Nahl aya ta 101, wanda ita ce hujja ta 98. Wa idza baddalna ayatan makana aya, idan mun canza wata aya a madadin wata aya, wallahu a'lamu bima yunazzil, Allah shine mafi sanin abin da yake saukarwa. Qalu inna ma anta muftar. Waɗannan duka in ka lura suna ɗauke da sunan Alƙur'ani ayatun bayyanatun, wato yana daga cikin sunayen Alƙur'ani, ana kiran Alƙur'ani da suna ayatun kamar yadda ya fara bayani a baya. Ya sake kawo wani babi yana ci gaba da bayani game da sunayen Alƙur'ani da cewar Alƙur'ani saukar da shi aka yi. Ya kawo hujja ta 99, Suratun Nur, farkon sura. Allah maɗaukake ce suratun anzalnaha, suratun anzalnaha, amma shi a bayaninsa yana nufin Alƙur'ani mun saukar, domin ya ce Alƙur'ani yakan zo da sunan sura, saboda haka sai kawo wannan babi, wato yana nufin kalmar sura da ta zo a farkon Suratun Nur ba wai ma'anan sura ba ne, yana nufin Alƙur'ani ne. To sai kawo hujja ta 101, Suratu Muhammad aya ta 20. Fa'iza unzilat suratun muhkama, idan an saukar da wata sura mai hukunci, Wa dhukira fiha alqitalu ra'aita alladhina fi qulubihim marad yanzuruna ilayka nazara al-maghshi alayhi min al-maut. Ya kawo hujja ta 101 inda ya zo a Suratu Tauba aya ta 86: wa idza unzilat suratun an aminu billahi wa jahidu ma'a rasulihi. Wa idza ma unzilat suratun, wa idza unzilat suratun an aminu billah. Wannan a Suratu Tauba, idan aka saukar da wata sura akan cewa ku yi imani da Allah, kaga yana nufin idan an saukar da Alqur'ani, kaga yana mana ishara da cewa Alqur'ani yakan zo da sunan as-sura. Ya kawo hujja da aya ta 124 Suratu Tauba, aya ta 124 ta Suratu Tauba. Allah madaukake ce: wa idza ma unzilat suratun, har yanzu dai, faminhum man yaqul. Kaga nan ma yana tabbatar da kalmar sura a nan ma'ananta Alqur'ani. Kuma Allah madaukake ce saukar waye. Wa qala, ya sake kawo wata hujja da aya ta 174 Suratul Nisa. Wannan ita ce hujja ta 104. Ya ayyuhan nasu, haka ne? Wa idza ma unzilat suratun, na'am, wa idza ma unzilat suratun, idan aka saukar da wata sura. Wa idza ma unzilat suratun nazara ba'dhum ila ba'din hal yarakum min ahadin thumma sarafu. Amma wannan Suratu Tauba ita ce Suratu Tauba aya ta 127, aya ta 127. To sannan sai ya kawo wani babi har yanzu, duk da yana ci gaba da kafa hujja da cewar Alkur'ani ya zo da sunaye daban-daban. Ya ce wannan ita ce hujja ta 104. Ya kawo aya ta 174 na Suratun Nisa: ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum, sai Allah ya ce wa anzalna ilaikum nuran mubina. Ya ku mutane, hakika hujja ta zo muku daga wajen Allah, kuma mun saukar muku da haske mabayyani. Menene hasken? Yana nufin Alkur'ani. Kaga kenan annur yana cikin sunayen Alkur'ani. Wa sai ya kawo aya ta 8 ta Suratu Tagabun. Wannan ita ce hujja ta 105. Allah madaukake ce: fa'aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Ku yi imani, sai ku yi imani da Allah, ku gaskanta manzon Allah, ku gaskanta hasken da muka saukar da shi ga Annabi Muhammad. Wani haske ne Allah ya saukar da shi ga manzon Allah? Shine Alqur'ani. Kaga ya nuna daga cikin sunayen Alqur'ani akwai annur. Wallahu bima ta'maluna khabirun, Allah mai ba da labarin abin da kuke aikatawa ne. Ya sake kawo faslun, wanda shine na ƙarshe, sai kawo hujja ta 106, aya ta 37 ta Suratul Ra'ad. Allah ya ce: wa kadhalika anzalnahu hukman arabiyya. Haka nan muka saukar da Alqur'ani, littafi mai hukunci na Larabci. So kaga ya tabbatar da daga cikin sunayen Alqur'ani akwai alhukumu, wanda ya faɗa a farkon karatun da muka yi. A nan kaga ya ƙirga hujjoji wajen guda 106 daga cikin Alkur'ani waɗanda suke tabbatar da shi Alkur'ani saukar da shi aka yi daga wajen Allah ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda yake nuna cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala yana sama, domin duk waɗannan ayoyi suna mana ishara da cewar Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ya saukar da Alkur'ani daga wajensa. Daga wajensa, kaga Allah ba a ƙasa yake ba, ya nuna Allah Tabaraka wa Ta'ala a sama yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu lada abin da muka dace da faɗansa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا